To dama a yayin da muke shan shayi muna ɗan tattaunawa ne dangane da wasu abubuwa, har wasu suna cewa ba su ji abin da ake cewa ba. Dama ba jawabi ake ba, ana dai magana ne kawai, ko da ke magana yana da amfani. Anyway, muna magana ne dangane da irin waɗannan abubuwan da ke faruwa yanzu a duniya nan na yau. To ɗazu na ɗan kawo mana bayanin abin da ya faru da mu a ƙarshen Ramadan ɗin nan, da irin wani abubuwan da mutanen nan suka yi, wanda har ma ya wuce wanda suka yi mana shekara 11 da suka wuce. Don shi wannan da suka yi shekara 11 da suka wuce a ranar Juma'a, to ran Asabat mun yi jana'izan wasu kamar mutum 17. Ranar Lahadi kuma muka yi na wasu wanda ya faɗo ran sallah, na jin kamar ko mutum 14 ne. To sai ya zama kuma ƙarshe sai mutum uku sun Ahmad kenan, sai kuma kai musu ranar Litinin. To duk suna hannunmu, kuma wanda aka ji jima ciwo duk muka karɓi suna asibiti. To amma wannan har zuwa yanzu ɗin nan suna riƙe da mutane, an ta darga da su akan su kai su asibiti, su suka yi asibitin 'yan sanda, kuma sun basu dai da rauni a jiki da harbin bindiga. Har yanzu akwai wanda suke hannunsu da harbin bindiga, kuma har yanzu su ba mu jikunan waɗanda suka kashe ba. Ana cewa sun kai 20, amma wanda suka harba aka ɗauke su, yanzu muna da wanda suke da harbin bindiga mutum 46. Duka ainihin suna su suna hannu, wasu suna asibiti, wasu an masu aiki. Da kuma cikin wanda suka kai gidan yarin Kuje mutum 20 na da harbin bindiga. To kuma yanzu suna da akwai yara 65 a hannunsu yanzu haka, da kuma waɗansu mutane yan uwa ba mu san ko suwaye ba, da maza da mata ne, kamar su ma 15 duk suna hannunsu. To kamar wannan kuma kamar da aka sani, sukan harbe-harbe ne kan kowa, yakan kasance kowa ma ana harbe. Da nake cewa na shekara 11 da suka wuce mutum 32 yan uwa ne, amma akwai wani Julius Anyanwu wanda ya je ce musu, kuna harbin wani mutane saboda mene? Shekarar shekaru suna yin abin da lafiya lau. Shi ma sai suka harbe shi, suka ma biyo shi ma wa kwashe suka harbe shi. Bayan ya yi musu maganan ya koma. To shi sai kuma wani daga baya sai muka ji akwai wani yaro shi ma a cikin gari, shi ma yana koyan aikin kafinta. Sai mai gidan sai shi kai ana harbi, koma gida. To hanyar koma gidan kuma shi ma sai aka harbe shi. Su kuma yan uwan sun karɓe shi, sun yi jana'iza. Daga baya muka zara labarin akwai, sai muka sa shi a lissafi. To wannan makaron harbe harbin da suka yi suka saba, yanzu ma haka akwai mutane da yawa, mutane wanda muke ce mutanen gari da yawa cikin da wanda aka kashe da wanda aka kama. Wanda za a ce ba a gan shi ba ya je kasuwa, wani kuma yana da rumfa bai koma ba gida ba, ga sanan irin wannan ana ta neman su. To haka ma abin da suka yi mana na 40, har yanzu akwai mutanen da suka kashe ma kusa ma sai ta bayyana ma duk wanda suka kashe duk mutanen gari ne. Na 40 ba sun kashe mutane da dama, ana jin sun kai mutum 20, amma da yake mutanen gari ne ba mu ma san ko su waye ba. Galiba da yake a kasuwa ne wannan, kuma da aka yi ba kasuwa kuma ne, tsakankanin bankuna ne da ofis ofis. To sai ko wani mai gadi ne ko mai duk dai sun harba ne wani. To muna zancen irin rashin tunani na irin wayannan ayyuka da wayannan mutane suke, wacce ainihin ana cire musu mutuntaka ne daga jikinsu, a maishe su su kamar ba mutane ba ne, suna iya yin komai, sai su yi abin da aka sa su. Dama an kirkiri, an cire musu mutuntaka ne, aka mai sai su kayan aiki, kamar yadda kaman karen mai farauta, shi dama ba kare ne kawai, illa aka in gida shi je kamo abin da zai kamo ya kawo mai gida ya ci, shi kenan. To abin da aka mai shi da su wa'annan kenan. Shi a nizamin addinin musulunci, shi mayaƙi mai hankali ne, Dole ya zama a cikin hayyacin shi, don yana yaƙi ne fi sabilillah. Dole ya zama ya sa hankali, ya bi ka'ida na shari'a. To su wannan sai ga duk sun karya duk dokoki. Domin ga ganin wasu abubuwan da suka riƙa yi yayi mana kama da ba mai kama. Tabbas kamar yadda muka ga cewa Nuhu Ribadu ya rubuta bayanai, kuma na san cewa ya san ƙarya yake abin da ya rubuta, ya san ƙarya yake, wai an san mu da tarzoma. An san kuma tun yana ƙaramin yaro muke harkokinmu, ya girma ya ga ana yi, ya yi kaɗan ya ce ya san mata tarzoma. To amma ka ga dama ana ginawa akan za a yi barna kenan, sai suka yi barna. Kuma duk inda yan Amerika suka ce musu za a tada tarzoma, sun je sun aji sojoji. To kuma wa'in sabon da suka ya nuna kamar yadda yan Isra'ila suka riƙa ma yan Falastinu, haka suka riƙa yi. Al misali, a lokacin da aka je aka yi magana da su akan cewa za inda aka harba muna son a kawo likitoci su duba su, sai suka ce sun yadda. Da aka je da likitocin sai suka ce sun fasa. Kaga an kawo umarni, sun gaya musu ce ai mutanen sun ce za su zo likitoci, an ce kar ku ba su, sai suka ce sun fasa, ba za a ba da likitoci ba, likitocin ba su gansu. Suna zaune fa da harbin bindiga, amma kuma ba likita ba zai gansu ba, wai su ne za su kai su asibiti. Suka ce to ba su da mota, muka ce to muna da motoci. Sai suka yi magana, aka ce musu kar a karɓi mota nasu, ce to ba. To kuma kaga wa'annan abu da suka yi, sai suka ɗibi wanda sun ce kuma ranar Alhamis suka ce gobe za mu saki mata da yara, gobe da Juma'a kenan, ana gobe Juma'a. Da aka je ran Juma'a sai suka kwashe su kakaf, sai suka kai su gidan yarin Suleja. To ko da gani wannan umarnin Isra'iliyawa ne, saboda su Isra'ila suna tsare yara a gidan yari. Mu anan ba tsare yara. Ka'ida ma tun a kofan gidan yari din, in suka lura da mutum ba su aminta ko ya cika shekaru, sai masa shekarun ka nawa, in dai bai kai 18 ba za su karɓe shi ba, za su yi tafi. Su zai in yan sanda suka su kusa inda za ku yi shi, amma ba ya shiga cikin prison ba, saboda ainihin bai kai shekaru da ya dace kai ba. To su ko can suna kama yaro su kulle shi girma a tsare. To sai ga su suka tabbatar su suka ba su umarni, domin in dan sanda ne ya san ba zai kai yaro a gidan yaro ba, dun ba za a karɓe shi ba. Sai ga sun kai su gaba ɗaya, har da yara yara 65. Amma mata cikin matan da suka ɗauka ma mata ne suka ba da 14. Daga baya suka gano biyu daga cikin su ba su kai a ce musu mata ba, yara ne, sai suka dawo da su musu, sai zo yanzu 12 ne. Wayannan ya nuna ba ma kama kawai, wato ainihin su wa'annan Isra'ila da American su suke ba su umarni kawai, suke nan, su kuma waye su aiwatar. To duk duniya ba inda aka yi harbi, gama balhasir ma a Kudus ba inda ake harbi duk duniya. Hatta a birnin Kudus din an yi ana yin Kudus lafiya ba a harbi, amma nan kawai sai ka ji an harbi. Na fitar ba da bani cewa ina jin 1999, kafin a shiga 2000 nan, mun je taro irin na ƙungiyoyin da suke goyon bayan Palestine a London. To sai an kowane suna ba da rahoton abin da ya faru a ƙasansu na Kudus. To na kawo rahoton, sai na ce mu kuma a Kano 98 ne aka harbi a Kano, ko 98 ne. Sai na ce a Kano an kashe mutum shida. Sai kowa ya ma haka ba da wage baki, kashe mutum saboda ya Kudus. To sai na kamar in nutse a ƙasa. Duk har da 'yan Afirka ta Kudu da 'yan ya sa to ya za a yi mutum idan ya muzaharan Kudus? Ya ce to mu a ƙasan haka ake harbi, su suke kawai. Suka ce to ya za a yi, duk me za a harbi mutum don ya yi demonstration? To kaga a duniya ina ake harbi mutum da ya yi demonstration? Amma nan harbi suke, su kashe mutum ba. Don Allah, ko da doka ta ce kada a yi demonstration, yana faɗin kalmar da suka iya ne, mukan ce mashi muzahara. Muzahara nufin bayyana abu, shine ma'anar demonstration ɗin. To ko da doka ta ce kada a yi, kuma ko da muƙaddara dokan nan dabbobi sun rubuta sun ce in mutum ya yi hukunci kisa ne a majalisa, to me aikin ɗan sanda? Ya kama wanda ya yi, ya kai shi kotu, kotu ta yanke hukunci. Amma sai ya kashe shi. Wace maka ɗan sanda yana zartar da hukunci ne? Tuhuma yake, Ya zama mai shaida. Ka'idan su kenan, ba yanke hukunci ba. To nan shi dan sanda bindiga ce na kisan kai. To yanzu ba dan sanda ba, soja wanda ya kamata ya yaƙi. Shi aikin soja ya ma ɗauki lokacin da aka kwamishinan ya ɗauki ya rantse ne akan zai kare ƙasar nan ta ƙasa da ta ruwa da ta sama. Amma ba ruwan shi da ake rigiman da ake a cikin gari, ko da ma ana rigima ne. Sai dai in rigima ta yi rigima ta fi ƙarfin 'yan sanda, to sai su nemi agajin sojoji. Amma in sojoji sun zo, za su yi aiki ƙarƙashin 'yan sanda ne, ɗan sanda zai ba su umarni. To in ka lura da duk sun hau kan doka, ba dokan da suke bi. Lokacin da aka suka kashe mana mutane a 2019 a nan Abuja, Eagle Square, a wanda aka ɗauka aka kai su asibiti, suka je asibitin suka cire drip, suka tsinke sai an suka ɗaɗɗauko suka zuba su, suka zo suka watsar da su a cikin mutane, da wanda suka kashe da wanda ke da rai da wanda ke wanda aka ji mara, duk suka kwankwantar da su haka, kuma ba abinci, ba ruwa, haka suka yi musu. Wasu suna ƙarasawa suna tsakankanin masu rai. Ko wannan kamun da suka yi na 'yan da suka kakkama, ɗaukar su karkai suna zuwa zuba akan mota yadda ake zuba gungume, wani akan wani, har da mata da maza, haka suka zuzzuba su da yara, wani akan wani, suka hau suka taka suka ja mota suka kai barikin soja. In ka ga yadda ake jera mutanen, wani ya ce kamar an zuba kankana akan wani akan wani, aka zuzzuba su. To ko duk duniya ba inda za ka ga kawai saboda wai a harbi mutum. Amma ka in kalwar su abin da su Isra'ila suke, suna harbi ne ba kawai harbin mutane kawai suke. Su ce musu ma su koma wancan wurin amintacce ne, sai su bi su amintacce wurin su harba. Mutum yana suna haima ɗin su je su ga lura kuma da yara ne da mata su harba. To sai ka in ka lura abin da suke kenan, kamar an ce musu su ma su yi irin wannan ne. Na san a shekarun bayan lokacin makiyan Abacha sun ba su shawara lokacin da suka rusa mana gini a Zaria, sai aka ce ai sun ba su shawara, suka ce ai mu a can mu Falasɗinawa mu muna rusa musu gini ne, ko rusa musu gine-ginen su. Ce to idan Isra'iliyawa suna kashe Falasɗinawa, to ku nan ku in kuka lura da Isra'ila da Falasɗinawa ba su haɗa komi ba, ba su haɗa dangantaka ba, ba su haɗa addini ba. Ka san akwai Kiristoci a nan suna ganin, suna cewa, suna kiran wai Isra'ila wai ƙasa mai tsarki. San ba su sani ba. Ɓangaren Falasɗinu suke zuwa, a inda ake ce ma Isra'ila doka ta hana a yi coci, ba coci. Cocin nan suna ɓangaren musulmi ne. Inda Falasɗinawa suke nan sun suke zuwa ziyarar hajjinsu, amma baka isa ka shiga Isra'ila ba. In ma na ga wani clip, wani Amerika wai yana wa'azin addinin Kirista, suka kewaye shi har da 'yan sanda, suka ce ya shiru ko su kashe shi. Suka ce Attaura abin ta umarce shi ne su kashe shi saboda shi mai bautan gunki ne. Ya ce to Amerika ana da 'yancin ke kira ga kowane addini, sai ka ce ai ban nan Isra'ila ne, baka da 'yancin kai wani addini in ba da Yahudanci ba, kuma in kana wani addini hukuncin ka kisa ne. To wasu Kiristoci suke zuwa suna tsammanin suna zuwa ƙasan Isra'ila, ba Isra'ila suke zuwa, Falasɗinu suke zuwa. Falasɗinu ne ake tare da mu da Kirista da Musulmi, kuma su Isra'ila nan ba su bambancewa wajen kashewa. Yadda suke harbin masallaci haka suke harbin coci, yadda suke harbin asibitin musulmi haka suke harbin asibitin Kiristoci. To su ba abin da ya haɗa su, ba su haɗa komi ba, ba su haɗa jinsi ba na jini, ba abin da ya haɗa su sam. Sun je su ƙasan wasu ne suka mamaye suna musu ɓalla. To ku da muke zaune da ku a ƙasa guda, kila ma wasu a gari guda, an sa akwai wani ɗan sanda, wani mataimakin kwamishinan 'yan sanda, yana cewa shi bai san iya su Shi'a nawa ne a garinsu ba, ya nan Abuja ne. Sai ce to in aka kashe Shi'a Kamar su ya kashe wasu Shi'a a nan Abuja, in ya je ya koma garinsu, makwabtan za su kallon shi a matsayin shi ya kashe 'ya'yansu. Ya ce to shi ba zai taɓa yadda a kashe a kisan kai ba. Ran da ko suke harbin Eagle Squad nan, sai ya shiga daka masu tsawa, ce kai kuna harbin mene ku dai ne? Sai suka ɗama ɗan suka harbe shi. Yanzu akwai mutanen mu 63 suna nan a tsare, yau shekara 5 kenan, wai su suka kashe shi. To ko da ma a kadara wani ya kisa, a ce mutum 63 duk su ɗana bindiga ƙwara ɗaya, su daidaici kan mutum, su harba mashi harsashi ƙwara ɗaya, don su harbe shi ta ƙe ne, harsashin ya fita ta goshinsa. Kuma duk da shi mataimakin kwamishinan 'yan sanda ne, rannan suka haƙa rami suka bizne shi, ko danginsa ba su yadda sun gan shi ba. Yau shekara na cewa 5, 6 kenan ma, shi yau shekara 6. To ku ga irin wannan ɗanyen aiki da waɗannan mutane su ake so. Kai yanzu idan kai wannan misali, in kai kisan kai yanzu, ka je ka zauna tare da wanda ka kashe ma dangi, to kuma sai ku zauna lafiya? Kaga su Isra'ila in wuta ya wuta, abin ya kiwa musu, duk za su watse, kowa ya koma inda ya fito. Duk da ba mu mutanen wurin ba ne, sun zo ne suka kakage, suka ƙwace ƙasashen Falastina suka zauna ciki. In suka ji ba daɗi, duk kowa zai koma inda ya fito. To kai a nan da kake harbi, kai kuma ina ne gidan ubanka da za ka koma ka bar mu mu? Kana nufin mu je mu zauna a gari ɗaya da kai? Kai makashin kai? Ka kashe mutum ‘ya'yansa, sannan kuma akwai maƙwabtaka da shi, ka ce ko ku gaisa ko? A makashin ‘ya'ya ba barka da makashin ‘ya'yana ne, to barkan ka. Haka za a yi? Ka san ko uba ya daure, wata rana jikoki sai sun rama. Amma na ga ba su wani tunani. Na ba su sukan ba su muka ba su tsoro da Allah da ranar lahira, dariya suke. San ba su jin tsoron Allah da ranar lahira. Na rubuta suna masu wa'azi, aka ce ku ji tsoron Allah, za ku Allah fa za a tsaya gaba ga Allah, sai su fashe da dariya. Amma akwai wasu ba suke cewa wai su sun in ka ce musu wuta, sai ce ai su dama su san su ƴan wuta ne. Balo haka su ce to dama su ƴan gidan dama ƴan wuta ne. Su wasu na faɗa haka nan ba da abubuwan su wasu ƴan wuta ne dama su. Su ba su damu ba batun lahira suke batu ba, amma suna jin tsoron duniya. Haka in suka ji mana musu addu'a akan Allah ta'ala ya tozarta su a duniya nan, sai ka kuma sun ji tsoro, don suna son duniyan nan. To kuma la mahalata za su tozarta. Mu ce muna muku albishir zan muku. Su ina nan zan ma azzalumai albishir. To albishir zan ce mishi ko? Narko. To yi yana ban ce mishi na ai shi suna sa abin kirki, za su ga abin kirki zan musu albishir din shi. Za ku tozarta a duniya. Mukami ne a rasa, mulki ne a rasa, dukiya a rasa, ku mummunan ƙarshe. Kuma za a yi ta bin ku da tsinuwa ilal abad. Kuma kamar yadda na sha faɗi cewa nan gaba duk jikokinku sai sun tsine muku albarka za a karɓe su a wannan al'umma. Ba wanda zai rayu ya ansa sunan ɗaya daga cikinku, duk zai canza suna. In sunan shi Ribadu ne, ya ce a ba ya son wannan suna, a samu wani sunan daban, ya koma Gidado. Ko abin da ya kama da haka, ba wanda zai ansa sunan wannan kakan nasa da ya kisan kai. Wannan kenan, za ku gamu da wannan lahira ko dama tun da ba ku jin tsoron lahira din, an ce za ku gamu da Allah ma za ku yi dariya ne, oh dai in kun je kiyama kuma kwa dara. To albishir ne masu su. To mu ne zan mana, mu mai zan mana mu kuma. Na san za su ji haushin albishir ɗin nan da ne masu. To mu ko muna taya junan mu murna cewa muna da nasara har guda uku. Na farko, nasara a nan za a yi mana tukuici da tabbatan addini. Na ɗaya kenan.
Na biyu kuma akwai rij'a. Na uku kuma akwai aljanna. A nan duniya a taso da ba'adin, ban ce ba mu ce kowa da kowa zai dawo ba, amma da yawa za su dawo. Yan uwa da yawa za su dawo wanda suka yi shahada da wannan ma ba su yi shahadan ba. Za a dawo da wasu ba'ari, sannan kuma a dawo da wasu ba'adin azzalumai. Don a hukuncin nan kafin na can. Riji'a kenan. Suna cewa su wani suna ƙaryata riji'a, shi kenan wani azu nake ma yan uwa bayani ke cewa ainihin mutum ya ƙaryata abu fa akwai haɗari. Yau tun da abu ya tabbata aka in mutum kama kuma su cewa su ba ceto, to yan ba ceto to fa in aka je ana ceton ba a cece su ba. Wanda kuma ce ba azaban kabari, in ya shiga kabarin ya shiga azaban kenan, ba zai fita ba. Wanda ya ce ba wuta, in ya shiga wuta ya shiga kenan. Wanda ya ce ba lahira ya hasarar lahira. Yawa. Wanda haka mutum ya kiyaye mu'taqadat wanda suke sun tabbata, wa'in suna ta hujumi akan mu'taqadat irin wannan. To rij'an ma suka mashi izgiri. To irin su za a dawo da su a ce alaysa hadha bil haqq. Ce idan ka ya gani, ka ce ba haka nan ba ne. To wannan kenan. Kaga kenan ainihin ba mu da abin da muka rasa insha Allah azim. Kuma tabbas ainihin wannan da ma mutum yana tsammanin wani da ake suka ce ba su ji mai suke cewa ba cewa kullum kan ce mutanen sukan yi abin da ake cin bahaushe yake cewa sarar da duban gatari kuwa. Don in kana cin riba akan abu ne kake yi. Lokacin da shekara 11 da suka wuce da suka kashe mutanenmu 30 da yan kai, sai na ce ina gaya ma wani ce to in mu 33 duk sun kashe mu, ba sun huta ba? To don Allah ko da mu 3,000 ne sai ka kashe 30, nawa ka kashe kenan? Mai kai kenan? Za ma a gani in aka ga 2,990 da 70 da yawa da 70 ko? To in aka gansu za ma a gane cewa ba 30? Ba ma za a gane ba 30 ba. To kuma ka san komin tsiyanka komin abu ka isa ka ce mu 3,000 ba ne. Mu dubu ka san cewa adadin mu to mai kai kenan. To gashi yanzu misali yanzu dai mun tabbatar sun kashe wanda muka tabbatar mutum 26. Mai yiwuwa saboda mummunan raunukan da wasu ke da su mai yiwuwa ya karu. To in ko mu nawa ne tunda sun kama mutum wajen 400. To in mu 400 ne duk kun kashe kun kama. Kun ga ba mu kenan. Kun huta. Kuka ci wace riba? So kuma ga masu kallon abin su ce shi'a, shi'a, shi'a. Sai mu ce to in akwai wani abu sunansa shi'a aje shi waje guda. Kai kuma sunanka mene? Sunanka sunna? To yaushe ne kai kuma za ka nuna damuwanka dangane da abin da ke faruwa da 'yan uwanka musulmi a Falasɗin, wanda su kuma su ma sunna ne, ba shi'a ba ne. Da zan nake kallon wani clip a masallaci ne jiya Juma'a, a wani masallaci a Algeria, sai liman ɗin yi addu'a ga 'yan Gaza, yana Allah taimaki 'yan Gaza, ana amin, Allah taimaki 'yan Gaza, Allah kare. Kawai sai wani wuf ya miƙe ya ce haba liman, yanzu da kana duk ka gama addu'an kana ma Gaza Gaza, ka manta da Lebanon ne? Ko da su shi'a ne, suwa suke kare 'yan Gaza ɗin ba su ba? Su ma ba za ka yi musu addu'a ba? Ya miƙe ne ya tunkari liman ɗin, sai aka ɗauki hoton aka ɗan sa irin clip ɗin na to ka gani wato shi yana batun Gaza, waye kare Gaza? Da suwa suka kare Gaza ɗin? 'Yan Hizbullah ne da 'yan Ansarullah. Alhamdulillah, ni'imar asma kuwa sunaye masu daɗi. Hizbullah, Ansarullah. Ga shugaban su sai Nasrullah. Ai, Masha Allah, komai na Allah, alhamdulillah. To kaga su ne in ya so ka ce musu Shi'a, su ma Iran din ma su ma sai za ce mishi Iran ma su ma ce Shi'a. Shi ka ce Iran sunan Shi'a, ka san kidahumai na muna da kidahumai, muna da muyagun kidahumai, ba san kan duniya ma da suke zuwa a cikin ta, ba san da ma sai su daba baki. Haka mutum ya wai sai ko ya daba baki wai shi shekar bai san komai ba, wawan gari kawai, wai shekh, wai shi malamin addinin musulunci, wai irin wani a ce masa wani an taɓa girgizan ƙasa a Iran, a Mazandaran, shi'a ne suna zagin sa. To duk area da aka girgizan ƙasa kuma duk mutanen suna ne, shi bai ma sani ba. Mazandaran ɗin duka ba sunni ne mutanen wurin. Shi da an ce mashi Iran ya ɗauka sunan ma'anan Iran Shi'a ne. Na kuma wani ɗan kwamashiyar Shi'a shi kuma yana sukan Iran ɗin, wai aga shi sa maganar sai da Khamenei, ai ga sai da Khamenei ya ce to suna ta ce mana Shi'a Shi'a Shi'a, mu ƙasar mu ba juyi aka yi na mazhaba ba, suna mana wannan ne kawai saboda tsayawan mu kyan muna taimakon yan uwan musulmi da ke Falasɗin. Suna ƙoƙarin su sa man su juya su aka su ce wai mu muna da wata mazhaba ne na daban. To mu ba mazhaba ne, to kaji ko kaga ashe shi ma ba Shi'a ne ba shi, wai in ji dan commercial kaga ma ba dan Shi'a ba ne shi. To ku ban da wata ana cewa musulunci ko kuna cewa sunna, ku sun ma kasu kiran kansu musulmi, ka san ma su kiran kansu musulmi, sunna suke kiran kansu. Yaushe za ku kira kanku musulmi? To kuma in ana batun adala kuma da ke batun adala, shi adala bai san ma bambancin addini ba. Adala ana ma kowa ne, har da Yahudu. A ga jiya muna magana da wani dan wayan a birnin London yake, sai yake ce mana, yake ce mana ya ce abin da ya faru kuma nan suna mana haka nan, illa ya dai ba su buɗe wuta ne. Yace da aka yi ranar Kudus din sun kama wasu Yahudawa guda biyu, su Yahudawan sun kona tutan Isra'ila ne. To shine yan sanda suka kama, sai suka ce me yasa kuka kama? Suka ce kuna nuna kyaman Yahudawa. Suka ce to ai mu Yahudawa ne. To mu Yahudawa ne mu ai. Wato kenan, wato habba Yahude ma in dai ya ce adalci shi ma sai a kama shi, amma can su kamu suke yi, nan ko suna harbi ne su kashe. To su a nan saboda kidahumancin da muke da mutane suke su a can a birnin London da birnin New York duk ana yi hadda da Yahudu da Kirista da Musulmi, duk ana fitowa a nuna goyon bayan Falasɗin, ana batun adalci ga 'yan Falasɗinu ne. To amma su anan sun ce mana sai su to ce to shikenan, kai kuma suna yaushe za ka yi naka? Kaga su wa'annan su Kiristocin da suke yammacin duniya din da Yahudawansu da suke ba su goyi bayan Falasɗinu ba, su goyi bayan Isra'ila ba, ba su goyi bayan cutan Falasɗina da ake ba. To su ba suna yi ne a matsayin su wai su sunan su ko wani su ba su damu da wai Imam Khomeini ne ya assasa ranan ba ko kuma wasu na abin shi, su kawai su tun ana magana adalci ne sai sa suka shiga. To kai kuma anan yaushe kai kuma za ka yi wannan kai naka kai kuma ko ba za ka yi? Sukan ce mana to kwatan Falasɗinin shine kawai ku fito rana ɗaya. A wasu su wani bai sa ku fito ana kashe ku, bai sa to mun fito don a kashe mu ne. An ce mun yi a birni da ƙauye, mun yi a garuruwa 35, guda ɗaya aka harbe. To ku gaya mun waye fito don a harbe shi? Abin da ya fito mu da muke ko kuka zo ku harbe, amma sai zama laifin mu. To in kun ce iface iface ake a ranar juma'an ƙarshe, me amfaninsa? Sai mu ce musu to mu kaddara ko ku ba ku ga da amfaninsa ba. To amma idan abu bai da amfani, ina ruwanka da abin da bai da amfani? Menene na harbi? Menene na jin haushi? Menene na harzuka? Ai kaga tun da wani bai da amfani ba shikenan sai ka mutum yana abin da bai da amfani, ai kaga ba ruwanka. Amma kaga duk sun damu sai a daina, sun damu sai a daina.
Kuma sun su mutanen su waɗanda suke magidanta nasu sun san abin da yasa suke sa su yi. Suna cewa wannan abin yana sa mutane suna wayewa da al'amarin. Kuma in kansu mutane ya waye dangane da irin zaluncin da ake ma 'yan uwansu, suka tashi, ba za a iya zuwa a riƙa kaɗa su kamar yadda ake nan ba. Ana ɗiban arzikinsu, ana kashe su. Mu abin da suka mishe mu kenan, ba su ɗauke ma ya kamata a yi ciniki da mu. In akwai dukiya a ƙarƙashin ƙafar mutum, a kashe shi a ɗiba. Abin da suke mana kenan, su kashe musu ɗibi arzikin da ƙarshen ƙafafun mu. To idan ya zama na mutane kansu na wayewa, suna fahimtar cewa ba su yarda da zalunci ba, zaluncin nan ko a yana aka yi, to kaga kenan in haka nan ne, nan gaba mai zai faru kenan? Kaga za a kawar da zaluncin kenan ko? To su kuma azalumai ne, azalumai zai so a kawar da zalunci? Ai kaga shi ikonsa ya kawo ƙarshe kenan, jin daɗinsa ya kawo ƙarshe. Shi yasa kaga ba su yi da wasa akan cewa sun damu da wai kar a yi. To kun muna ba su wani tabbaci, mun sha gaya masu wannan, ko ku yi harbi ko kada ku yi, shi Kudus ba za a daina ba har sai ranar da aka yanta wannan masallaci na Aksa da wannan birni na Kudus da wannan ƙasa ta Falasɗinu, aka tabbatar da adalci. Ba mu ce Bayahude ba zai iya zama ba, Yahude yana iya zama a ƙasar ya zauna lafiya a matsayin shi na Bayahude, amma yana wace ƙasa? Falasɗinu. In ma ya je ziyara ko ya je a matsayin baƙo, ko ma in ya in ko ma ya biɗi ɗan ƙasanci ya zauna a matsayin ɗan ƙasa, amma sunan shi yana Falasɗinu. Wanda ko yake buƙatar in Trump yana son ko Amerika suna son su yi ma Isra'ila ƙasa, ga fili nan a Alaska, ba ga fili ba gini, kawai a je a share wuri kawai a masu gari a can, su je su koma can su zauna lafiya. Don me za su je su kama ƙasan wasu, su ce wa ƙasansu ne, sai kuma su riƙa kashe wa'annan mutanen, kuma sai su yadda a kashe su, sai su yi shiru. In sun yi motsi wai sun zama 'yan ta'adda. Kai, wannan al'amari daban al'ajabi, wannan al'amari daban al'ajabi. Amma yanzu abin mamaki, su Turawa ma magana duk al'amuran su an fara wayewa, har ya zama sanadiyan wasu sun shiryan da dama, sai suna bin suna ce wa'annan irin mutane, wasu irin mutane mai addini nasu ne haka. Suna binciken addinin, suna karantawa, kuma yana da cikin abin da su wasu kuma wa'anda su suka kira kansu suna ɗin nan, sai can su ba sai suka fara jin tsoro cewa idan suka fara ganin ga waɗanda suke kare wa'annan mutane, za su ce to su kuma ya nasu addini yake? Ya to ai fa za abu fa na wani malami ɗan Labanan yake, in kuna son Saudiya ta taimaki yan Palestine, ku ce Isra'ila ta zama Shi'a. Dan ce yanzu kaga za ka an dago da Hamasa, kan su zo Isra'ila zo da zama Shi'a, gwada yau ba a yake Isra'ila ta zama musulma ba ta zama Isra'ila. Ya ce in kuna so har su motsa, to ku ce Isra'ila ta zama Shi'a. Yanzu na za ka sun fara faɗa da ita tun da ta zama Shi'a. Amma wata ƙa'ida take tana kashe al'umma musulmi ba ruwansu, ta kashewa. Su mahukumta tun da sun yarda su sayar da mutuncinsu, to ku al'umma ku motsa mana. Mu a nan mukan ce to ku nan da kuke mahukumtan, ku ba su ma ɗauke ku bil adama ba, ba ku da wani daraja a gunsu. Kuma ku yi musu abin da za ku yi musu, in sun gama da ku, ku zama su watsar da ku fankuna, an gama. Mulki ne kwana nawa kai kai ka gama, ga wani zankalele ya gama banda tsine masa ba a komi. Tir tir da wannan mulki yayi bai ji daɗi ba, gashi da son tuwo, in ya ci sai ya amai. Ba tuwo ba irin wannan ke da nake bai abinci, yana da son abinci mai daɗi, yana kallon shi idan nan na raina sai ya amai. Sai yasa duk ya kanjame. Kullum ana hanyar asibiti, ya fi zama a ƙasan waje a asibiti fiye da zaman shi a Najeriya. To wannan mai amfani wannan mulki? Ka zauna ka alalace, ka kare alalace, kuma yanzu ana ta tsine maka, kuma har ka mutu an dinga tsine maka kenan. Dinga tsine masa kenan. Tir. Ga dan tsigigi mai taimakon sa, shi kuma yanzu dan an zautu.
Ba a sami mukamin minista ba. To muka ce musu kuma yadda kuka ji ana labarin Fir'auna ana tsine masa ɗin nan, haka za a yi ta muku. An dunga tsine muku kenan. Ba tsinuwan ba zai tarbar da ku ba. Amma na san kila ba su damu ba in suka ci ma ina amfanin ma ci da sha din, kana ci ma baka jin daɗin ci. Yanzu da rubu kanjamammen nan da Allah ba yana cin tuwo ba, to baka gan shi kanjamamme ba. Kai na ga wani hoto, ashe wuyan dun yana sa irin rigan sanyi ɗin ne dan ɓoye wuyan. Kai in ka ga wuyan baya da kyan gani. Gara ya riƙa sa rigan sanyin sa ya riƙa rufe. Duk an lalace. Tur a banza a wofi. Nan fa kenan. Amma bai damu da can ba, to nan ba ka ga abin da ƙarshen ne. Shi kenan, da yake ko ka masu wa'azi su ba su damu, ba su damuwa, suna nan akan bakansu. Da dai kamar da ke cewa yadda muka yi muka albishirorin nan ne na cewa ainihin hasara a nan a mummunan ƙarshe da kuma hasaran komi da komi ku da mummunan ƙarshe, wannan yana jiran ku ana. Na can ko ba mu sani ba, ba mu ba ma kuma hukumci ba, amma kun je can a ga irin na can ɗin shi kuma. An jan tafi don la mahala za ka tafi. Daɗin abin ma da mai kisa da wanda ake kashe duk ina duk za su mutu. Da ma a ce shi zai wanda zai kisa za a ba shi rayuwan wanda ya kashe ne kai ko an yi kashe kashe. Kaga misali a ce in ka kashe yaro za a ɗauko shekarunsa ne a ƙara maka, ce hawa sai ka sami yaro ka ɗan bara masa sai a ƙara maka shekaru. To haka ne. Bilhassil ma da wanda muka ga waƙen da ya faru a baya duk suka dunga mugun mutuwan zubar gada. Wallahi ba su ɗaukan darasi. Man ta samu a wani su buraye mun ta ba wannan mahallin ba, na sha ba labarin irin wanda muka jijji irin yadda suke mummunan ƙarshe. Akwai wani da ya je wajen shan shayi, an ce ko Adamawa ko Taraba wajajen nan ne, ya je wajen shan shayi irin inda ake sai da shayi da burodi na shi yana sai shan shayi, sai ce ai shi soja ne ba da uniform ne, sai ce shi su suka yi operation din Zaria, ya ce shi kai kawai ke harbi, ya ce duk wanda ya harbe shi aka kawai harba, shi bai taba bai harba wani wuri ba sai kai. Sai suka ce to baka ji komai ba? Ya ce to me zan ji, bai ji komai ba. To shi kenan ya gama shan shayi ya tashi ya tafi dai sai tsallaka titi. Bayan tsallaka titin wata tifa ta wuce sai suka ji tas, suka ji ƙara, suka rasa me ya ƙara haka da sai suka je suka duba suka ga shi ne, ashe tifan ta naƙishe kan nasa, ta baje kan a kwalta. Sai suka ce hannunsa har da agogonsa lafiyar kan kawai ya bi kwalta. Suka ce ikon Allah, yanzu wannan yake cewa kan yan shi'a kawai ke harbe, yanzu ba ma kan. Akwai wani kuma wanda aka sami kansa, shi kuma a wajen pizza yana harbi, sai oga ɗinsa ya ce mutum nawa ka kashe? Sai ce mutum 51. Ya ce ka kashe da zauna ka huta. Sai zauna ya huta, ya kashe da yawa. Wata rana an sun fita daga nebin da ba sun je irin ɗan exercise ɗin, suka dawo sai motansu ta arce ta shiga daji. To shi sai ya duro. Da ya duro ashe motan ta riƙe kafansa ƙwara ɗaya. Sai yana ta jaki a daji hakan ya tsinke. Da motan ta je ta karo da wani bishiya sai ta kama da wuta. Sai duk sauran sojojin suka duduro suka fita suka zuba a guje, sai motan ta ƙone ƙurmus. Sai can sai aka je aka ga wani gawayi na mutum ba kai, shi ma ya ƙone ƙurmus ba kai, amma aka duba sai aka tsinci kan, sai aka ga shine wannan ko da ya ce ya kashe mutum 51. A lokacin mutum muna nan a tsare Abuja, akwai wani lecturer a NDA ya zo ya gaishe mu haka, sai ce ma wai ai wani shi ke ba da washe a nan one dip kullum sai a ce wani ya mutu, wani ya mutu, sai a ce hala ya je operation na Zaria, sai a ce ya je.
Hawa ya ce wata mata mai sai da abinci ta ce wai ba a mutuwan Allah da annabi ne a barikin nan, kowa sai ya mutu sai a ce ya je operation din Zaria. Haka nan suka yi ta mutuwa. A san ko bayan waƙen shekara 11 da suka wuce, wani soja ya ce yana tsammanin yan shi'a suna tsafi ne, sai ka ga soja kawai ya haka, sai ka ga ba wani dalili kawai sai ka gan shi garo, sai ka ga jini na fitowa a kan shi. Har tsafi suke, to tsafi ke kisa. Ya ga sai aga soja ya garo ya mutu. To irin wannan labarkan da abubuwan da ya faru da su yana da yawan gaske. Wasu suna sani. To wani shi wannan sai ke wanda ke ba labarin na barikin da yake cewa ba a mutu Allah ne, sai ce wani kanar, laftanar kanar ya ce masa ya tabbata kwanan nan zai mutu. Sai shi zaka ce akan, sai ce ai shi ne ya jagoranci operation ɗin da aka yi a Darul Rahama. Kuma mutum wa'in officers biyu da suka raka shi, da major da captain, duk sun mutu. Yanzu shi kuma ya tabbatar ba zai mutu. To kwanan sai nake tambaya, sai tambaye wannan a lokacin, to shi ka san inda ke zai ce shi bai sani ba ko yana da sai wannan sai suka ce a ai laftanar kanar Babayo ne ya yi mummunan mutuwa tuntuni, ya lalace ya mutu. Tir. To wani kuma wanda shi ya ce ya shiga soja ne don ya kashe shi'a, yana ta alfahari da wannan, ya mejo ne shi ma, sunan shi Abdulmalik, dan cikin garin Zaria ne, wata unguwa Kakaki. Ya ce shi ya shiga soja ne don ya kashe shi'a, kuma ya gode ma Allah bai san iyakan shi'an da ya kashe a Husainiya da Gyallesu. Ana nan sai ciwo ya kama shi, da ganin shi ya kanjame. To sai shi yana ce mai yan uwansa, to kuna jira mutu ne, ku kai ni asibiti mana. Aka kai shi Misra, suka duba suka ce lalle ba ciwon komai, ba ci ba ga ciwon ba. Ya dawo ya ce shi fa ciwo yake ji. Aka kai shi India, shi ma aka yi mashi waɗansu abubuwa da aka dawo aka karata dai, shi kenan ya dai tafi. Da ha an mashi alƙawarin za a bashi, da yake Islamic studies zai karanta a Bayero, ya shiga soja, shine za a bashi limamin villa. To dai an shiga barzahu tuni tuni kuwa. Na dunga ba ku labarin irin wa'annan suna da yawa, hakanan suke ta mummunan ƙarshe. To kowannan bai isa darasi ba, ba su lura sam. Kun ga kamun Allah kenan, kamun Allah kenan. Tir a ce kai riban mai kace nan ba ku labarin wanda da operation din 40, ashe an biya su. In an yi operation ana biya ashe. To operation 40 da suka yi na nan, 40 na nan na Abuja. To shikenan sai ya ce sai shi ba yake ba wasu yan labari su wani an harbe su, wasu aka yi su asibitin gwamnatin tarayya da ke Keffi, suna kwance asibitin a lokacin bayan an harbin 40 din. Sai aka zo da wani mutum duk jikin shi kuna, duk an sa mashi bandeji, duk ya kokko ne. To sai aka kwantar da shi a nan waɗin da suke. Sai a nan yana kwance sai ya ga waɗansu sistoci sun zo gaida yan nan Brazil. Sai ya dube su kai, sai ta basu ce ko yan shi'a ne? Suka ce eh. Ya ce to ku yafe mini, in ji shi ba ko ku yafe mini. Ya ce mu ne muka yi muku wannan abin da muka yi wani da muka gama aka biya mu kuɗi na sai babur. To tun bayan wani muka ga abubuwa na ta samu waɗansu, wata mota da direba da mutum uku ta fita daga barikin soja, suka je motan ta karo ta kama wuta, su ukun, direban shi ba soja ba ne, shi kaɗai ya wanzu, direban su ukun suka ƙone gaba ɗaya, duk kuma suna cikin wanda muka yi muku abin da muka yi muku. Sam daga nan muka gane cewa wannan ainihin sakamakon abin da muka yi muku ne. Ya ce to ni kuma da na sai sabon babur, na je na sha mai, na tuka babur, na cikin tafiya sai na lura ashe man yana zubowa, tankin bai rufo sosai. Sai na ta hannu ina ƙoƙarin in ɗaura tankin, sai babur ɗin ya faɗi. Da ya faɗi sai man ya zube, babur ya kama da wuta, ya riƙe man ƙafa. Kun ga yadda aka kawo babur ɗin ya ƙone kuma sun kuma gaba inda ba jikina ba. Ya ce ku yafe man. To ban san kai ba su sun ce sun yafe da shi kenan ne. Bayan kwana ɗaya biyu sai aka ɗauki gawan shi aka fita da shi. Kaga ka sami babur, ladan kisan kai. Kaga babur ya ƙone, kai ma ka ƙone kuma ka mutu. To ka ci riba mene?
Ko da ba lahira, ko da ba za a tashi a gobe kiyama ba, kai ka ci riba mene to? Tir. Wannan irin labaru suna fada yawa labaruka ba zan iya faku duka ba. Irin wato yana nuna cewa ashe Allah ta'ala yana sakamako. Yawa, Allah yana mana sakamako. Su kuma suna ganin sakamakon amma ba su damu ba. Hatta su wa'ancan masu ta'asan da suke a Palestine suna ganin mummunan jaza'i, shiru suke yi. Ɗazun da muke ba ai suna ganin abubuwa, sun iya ɓoye abu ne, amma suna ganin jaza'i ba kaɗan ba. Suna ganin mummunan jaza'i amma sun nace. Kuma lalle zalunci baya dawama. Zalunci ba na Fir'auna ya shekara 200 yana yanka jarirai na Bani Isra'ila, amma ya kawo ƙarshe. Allah ya rusa Fir'auna, ƙarshen ya zo. Wannan ba zai kai haka nan ba insha Allah. Yanzu ba ana batun shekara 70 da wani abu ba, to insha Allah kwanan nan ne al'amarin ya kusa kawo ƙarshe insha Allah. Wannan to wani ba ƙarshe zamu ce to shi kenan insha Allah, Allah maimaita mana kuma na shekaru masu zuwa insha Allah cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.